Markazin Sahaba, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 25 ga watan Jimadi Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi domin tunatarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da kawo kamo da kuma sauran musulmi duk inda suke. Inda ba manta ba, mun shiga Kitabul Jana'iz. To a yau kuma ciki za mu ɗaura ba ma ja fi kafanil mayyit. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في كفن الميت. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب بيض سحولية ليس فيها قميص ولا عمامة.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب بيض سهولية ليس فيها قميص ولا إمامة. A wannan hadisi na Hisham bin Urwa an abihi Urwa bin Zubair kenan. Dana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati aswabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mai likafani a cikin sutura guda uku. Sutura uku aka yi mishi a likafanin da aka yi mishi. Laisa fiha qamisun wala imama. A cikin uku ɗin nan babu riga, babu rawani. Ba a sa mai riga ba, ba a sa mishi rawani ba. An dai mishi malullubi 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 haka wanda ake ɗaurawa har guda uku. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari, Muslim duk sun fitar da wannan hadisi da nafsul isnad. Hisham an abihi an Aisha. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفنه في ثلاثة أثواب بيض سحولية.
نعم. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد القاضي أنه قال بلغني أن أبا بكر الصديق قال لعائشة وهو مريض. Wato ya ce labari ne? Wanne ne ciki? Eh? Amin? To ban gan shi ba ne.
Ai shi aka kan.
Shi ne balagani ana Abubakar Siddiq ali Aisha.
A
To ina yake? Ta shi muka karanta a farko.
To ya kawo wani irin shi kamar
Ok.
amma dai da bambanci.
Gan shi? وحدثني يحيى مالك عن يحيى بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفنه في ثلاثة أبواب بيض سهولية. عليه صلى الله عليه وسلم wata ai mai likafani a cikin sutura guda uku, farfaro suhuliya, wato waɗanda ake yi a ƙasar Masar, a ƙasar Yaman, wato siyabun na kutun, tufafi ne na wannan kaɗa, kuma ana yin su a Yaman a wannan lokaci ke da su aka wa Alaihi sallallahu alaihi wasallama likafani, kamar wannan zannuwan da ake ihrami da su, kaga zane harama da hajji da Maka ko mun ga yadda ake sai su a shi kaɗa ne ai ko mai tudu tudu haka, kamar haka. Na.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال بلغني أن أبا بكر الصديق قال لعائشة وهو مريض في كم كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: في ثلاثة أثواب بيض سحولية. فقال أبو بكر: خذوا هذا الثوب بثوب عليه قد أصابه مشك أو زعفران فاغسلوه ثم كفنوني فيه مع ثوبين آخرين. فقالت عائشة: وما هذا؟ فقال أبو بكر: الحي أحوج إلى الجديد من الميت، وإنما هذا للمهلة.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال بلغني. يحيى بن سعيد القاضي ياتي labari ya zo masa anna Abubakar Siddiq, cewa shi Abubakar Siddiq halifar Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala li Aisha, ya biya ma yarsa Aisha, wa huwa marid, a lokacin yana cikin rashin lafiya, fi kan kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake tambayar ta a matsayin ta na matar shi. Sai ya ce mata, shin sutura nawa aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama likafani da suwa? Faqala, sai Aisha ta ce, fi salasati aswabin bidin suhuliya, an yi mai a jikin sutura tufa guda uku, bidin farfaro, suhuliya, wanda ake yi da kada a ƙasar Masar, a ƙasar Egypt, wai wannan Yaman. To da su aka yi mai likafani. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, kuzu haza sau li saubin alaihi kada asabahu mishkun aw za'fran. Sai Abubakar ya ce, to shikenan, kun ga wannan tufan wanda yake a jikinsa, ya ce to wannan tufan ku ɗauke shi, ku ɗauke shi. Kuma ko da ya ce a ɗauke shi, kada asabahu mishkun aw za'fran, wani jan abu ko jan ƙasa ko turaren za'afrani ya same shi. Mun san za'afrani kamar ja ne ko kamar yalo yalo jaja haka za'afrani yake. So yana da tambari tambari na ƙasa ko kuma tambari tambari na turaren za'afrani. Sai ya ce ku ɗauke shi, fafsiloho, wawwanke shi, summa kafinuni fi, sannan ku yi min kafani a cikinsa, ma'a saubeni akharain. Sai ce ku ɗauki wasu sutura guda biyu kuma, ba uku ta gaya mishi ba, ya ce to a yi da wannan, suna ɗauko wasu tufa guda biyu kuma a haɗa da su, uku kenan. Faƙalar Aisha, sai Aisha ta ce, wa ma haza, me haka kuma ya abi masana, tunda ba mahaifinta ne, me haza za a sa wannan sutura da wasu guda biyu a haɗa? Ka bari a sai maka sabo, ko ba haka, bidin suhuliya, irin waɗanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama likabani da su. Fakala Abubakar, sai Abubakar ya ce, a alhayyu ahwaju ila aljadid min almayyit, ai mutum da yake raye ya fi buƙatar sabon abu a bisa mutum da yake matacce ne. Me zai yi da su? Ba wurin kawa a kabari, ko akwai? Ba wanda za a nuna, ba wanda ake son ya gani, shikenan tafiya ce ta duka. Wa inna ma haza lil muhla, ya ce ai ko wannan ana sa shi ne saboda kawai rududdugewar da mutum zai ya ɓaci ya lalace saboda zubar jini da irin wannan dai abinda mutum yake cikin kabari dai. Kaga zai rududduge, zai yi wari, zai yi wane ne, kawai saboda su ne ake sa waɗannan abubuwa. To me zai yi da sabon wannan? Mun gane? To wannan haka hadisi ya zo balagati, amma kuma an wasala shi. Imam Bukhari, Muslim da sun fitar da shi mausuli. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: الميت يقمص ويؤزر ويلف في الثوب الثالث، فإن لم يكن إلا ثوب واحد كفن فيه.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: الميت يقمص ويؤزر. عمرو بن العاص، عبد الله بن عمرو بن العاص ya ce yadda ake wa mutum likafani idan ya mutu shine yuqammas, za a yi mishi riga, ɗinkin riga, wa yu'azzar, sannan a yi mishi izari, a yi mishi riga da izari, wa yulaffu bi sawbi salis, Sannan a yi wani tufa na uku, wani zane na uku, sai a lulluɓe shi da shi. Kamar yadda muke yanzu ko? A yi mutum sutura, riga, har wando ana yi ko? Su sai a yi tufa na uku, wasu sun sai su ce har da rawani sai a yi mishi rawani. To kamar shigen haka ake yin likafani ga yanayin wanda ya mutu. Kuma wannan hadisi hadisi ne sahihi. Na.
وإن لم يكن
Fa in lam yakun illa thawbun wahid kuffina fi. Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ce idan kuma ba wani tufa sai sutura guda ɗaya kawai ita mamaci yake da ita, kawai sai a yi mishi da guda ɗaya. Ba yadda za a yi, guda ɗayan kawai sai a yi mishi. So da haka sai mu yi ta gode ma Allah da ya buɗa muna sutura ga ta nan, sai dai wanda ya gani ko wanda ya jiya. Na.
باب المشي أمام الجنازة. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة والخلفاء هلم جرا وعبد الله بن عمر.
حدثني يا مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة والخلفاء هلم جرا وعبد الله بن عمر. Wannan hadisi na Ibn Shihab az-Zuhri a ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar, shi bin Shihab az-Zuhri sunan shi Muhammad bin Maslama bin Ubaidullah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance da Abubakar da Umar dukansu suna tafiya a gaban janaza, wal khulafa da khalifofi dukansu halumma jar, wani na bin wani, wa Abdullah Ibn Umar da kuma Abdullah Ibn Umar. Wato wannan babin yana koya muna, so da yawa mutane suke tambaya idan an ɗauko gawa ina ya kamata mutane su bi gawa, a gaba ko a baya? Ko? To a gaba ake bi, a gaba ake shiga, sai bayan sai gawar sai ta biyo su, su wuce gaba sai a bi su da gawar a baya. Mun gane wannan shine yake gaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar duka a gaban jana'iza suke tafiya. Mun gane? To wannan shine. To wannan hadisi haka aka ruwaito shi a Muwatta mursal. Dole akwai wani. To amma Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Musnad da Imam Ahmad a cikin Musnad nashi sun wasala, an ruwaito shi mausuli daga Sufyan bin Uyayna an Az-Zuhri an Salim an abihi. Haka duka suka ruwaito wannan hadisi. Aga hadisin an wasala shi, hadisi ne ingantacce kuma ya inganta, saboda wanda bin Shihab az-Zuhri ya tsallake an ambace shi a wasu ruwayoyi na Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Mun gane? Shine bin Sufyan bin Uyayna an az-Zuhri an Salim bin Abdullah an abihi Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin, saboda haka hadisin ingantacce ne, amma ruwayar Malik haka aka ruwaito shi a cikin Muwatta. Na.
وحدثني عن مالك عن محمد بن المنكدر عن ربيعة بن عبد الله بن هدير أنه أخبره أنه رأى عمر بن الخطاب يخدم الناس أمام الجنازة في جنازة زينب بنت جحش.
وحدثني عن مالك عن محمد بن المنكدر, wato dan shi ilmunkadir wanda muka yi bayani kwanan baya, Umar yana bulala ga masu sallah bayan la'asar, da Rabi'a bin Abdullahi ibn al-Hidayr, shi kuma ana kiransa Abu Abdullah al-Qurashi at-Taymi. Bin Hibban ya ce sahabi ne, kuma har ya ce yayi ruwaya ga Abubakar da Umar, amma daga bisani kuma ya fitar da shi daga cikin tabakatin sahaba, ya dawo da shi cikin tabakatin tabi'in. To saboda haka tabi'i ne, an dai haife shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haife shi, amma ko da ya tashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce bai riske shi ba.
Mun gane ko? Su kuma shi min khiyarin nas, shi wannan Rabi'a ibn Abdullah bin Hidayr. Sannan baya da hadisi haka, ruwayoyi da yawa haka. Annahu akhbarahu annahu ra'a Umar ibn al-Khattab, wato ya bashi labarin cewa shi ya ga Umar Ibn al-Khattab yaqdumu an-nas amama al-janaza, yana shiga gaban mutane a in an ɗauko gawa, yana shiga gaba fi janazati Zainab binti Jahsh, musamman an gan shi a gaban janazar Zainab binti Jahsh, shi a gaba ana biye da shi. Su kaga wannan ya nuna janaza gabanta ake bi, ba bayanta ake bi ba. Na zo akwai magana akasin haka kuma. Na.
وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أنه قال: ما رأيت أبي قط في جنازة إلا أمامها. قال: ثم يأتي البقيع فيجلس حتى يمر عليه.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أنه قال: ما رأيت أبي، عروة بن الزبير كنا، قط في جنازة، ban taɓa ganin mahaifina ba da ɗai a wurin janaza, illa amamaha, face a gaba yake wucewa, jana'iza ta biyo baya. Mun gane ko? Suma ya til baqi, sannan ya je baqi'a, fa yajlisu hatta yamurru alai, sai ya zauna har su iso su wuce a gabansa. Shi har ya kai yana gaban jana'iza, har ya zauna yana jiransa. To haka ake yi, a jira janaza a wuce har ta iso tana jiran mutane, sai a yi mata aikin da za a yi mata a rufe ta. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: المشي خلف الجنازة من خطأ السنة.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: المشي خلف الجنازة من خطأ السنة. ابن شهاب الزهري يتي المشي خلف الجنازة. Na gaya muku akwai akasin wannan magana ko? Ko sun ce baya ake tafiya ko? To shine Ibn Shihab az-Zuhri ya ce tafiya bayan janaza a bayanta, wannan khalfal janaza min khata'i sunna, yana daga cikin kuskurewa sunna. Wato wanda yayi tafiya bayan janaza ya kuskure wa sunna, ya yi kuskuren sunna, bai yi sunna ba. Wanda ke bin jana'iza a baya bai yi sunna ba, ya yi kuskure, ba shi ne sunna ba. Kamar yadda muke bin motar gawa da babura da wane ne tana gaba muna bi, wannan kuskuren sunna ne. Eh?
Cikin su ta kama jana'iza.
Eh.
Ba yana kamar in an ɗauko ta a kai, in ɗauko ta a kai za a shiga gaban ta, ba wai in ana an zo ta ne ga abin hawa haka za a biyo bayan ta.
Ta yi duk wannan dai mun riga mun yi shi.
Shi ne nace.
Eh, mun yi shi a lokacin da muna karatun ahkamul jana'iz, mun yi waɗannan bayanai ne. So ko da ɗauka aka yi dai, in ka je ka wuce baka da wata damuwa ai. Ko da ɗauka ce. Na ko lokaci ya yi?
باب النهي عن أن تتبع الجنازة بنار. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أسماء بنت أبي بكر أنها قالت لأهلها: أجمروا ثيابي إذا مت ثم حنطوني، ولا تضروا على كفني حناطا، ولا تتبعوني بنار.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أسماء بنت أبي بكر أنها قالت لأهلها: أجمروا ثيابي إذا مت ثم حنطوني، ولا تضروا على كفني حناطا، ولا تتبعوني بنار، ولا تتبعوني بنار. A wannan hadisi na Hisham bin Urwa an Asma bint Abi Bakr, mun gane ko, ummu, annaha qalat li ahliha, ta gaya ma mutanenta, iyalinta da mutanenta, ajmiru siyabi, cewa ku sa min turare ga tufafina, turaren da ake sawa ga jamara, zai jamara garwashi, da turaren da ake sawa ta ko duk tufafina a turare su. Iza mitu, idan na mutu.
Suma an da ƙoni, sannan kun yi alhanut, ƙara samin wannan turare. Wala tazarru ala kafani, amma yana kada ku bar wani irin wannan turaren ga likafani na, a dai turara shi, a turara shi yadda ya kamata domin ya ɗau ƙamshi sosai yadda ake so. Wala tatba'uni binar, sannan kada ku bi ni da wuta kamar yadda ake jahiliya. Kuma har yanzu ana yin haka, za a ga ana tafiya da kendur domin ita ce wutar zamani a wasu jana'izoji, a wasu mace-mace. Ko ba ga ana kunna kendur ba ana tafiya, ko wata wuta babba haka ana tafiya da wannan wuta. To wannan an hana, duk lamurra ne na jahiliya. Idan an turara turare shi ke na alhamdulillah ya isa. Shi a wutar da kawai za a yi amfani da ita. Bayan haka a lulluɓe shi, a yi ta tafiya da shi, amma babu abin da za a yi fiye da haka. Wannan hadisi hadisi ingantacce ne. Na wannan shine wasiyarta. Na.
وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه نهى أن يتبع بعد موته بنار. قال يحيى: سمعت مالكا يكره ذلك.
نعم. وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري الكيسان المقبري عن أبي هريرة أنه نهى أن يتبع بعد موته بنار. شما أبو هريرة ya yi irin wannan wasiyar da Asma binta Abubakar ta yi cewa idan ya mutu kada a bi shi da wuta shi kanshi, in yadda ake biya mutane da wuta bayan sun mutu, to ya yi wasiya kada a ya hana. Qala Yahya: sami'tu Malikan yakrahu zalik. Imam Malik ya ce, Yahya ya ce na ji Imam Malik yana karhanta wannan, yana kyamar wannan, wato yana cewa makaruhi ne. Wannan hadisi a ruwayan hadisi ne da'ifi. Na'am. Okay. So tsaya nan ko? So next sai mu tashi A takbiru ala janaiz shine karatun da za mu yi.
تكبير.
Idan Allah mai kowa mai komai ya nuna muna a darasi na gaba. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.